BAL.
Ball.
CUP. CUP.
C.
DOG.
Dog.
Good. To bari in tsallake. FAN.
Fan.
Good. CUP. FAN.
Lalle a gidan dakta. Na ji yadda take karantawa daidai, babu wani kuskure. So kike ke ma ki zama dakta kwanan nan ko?
Insha Allah, ki dai taya ta da addu'a. Idan ga this the present, akwai abin da ke kira present tense, akwai past tense. Kamar kin ga present tense shine
Gaskiya ni ma dai da ni za a koya, ka san tun ɗazu daga kai sai Islam kawai kuke wannan abu. Ka san ni turancin nan ba ni ma ba wani iyawa ne ba, ya kamata a ce ni ma ka dinga koya mu.
Gursimeti maƙerin anda.
Gashi nan ka sa yadda taka dariya.
To ai magana ce ta gaskiya. A'a. Yanzu in ce wajen koya miki, a kin san dole akwai can aiki. Ai banni da yarinya, kar ki manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa mana. Ya ce ilimi a gurin ƙaramin yaro idan yana koya kamar rubutu ne akan dutse. Kiyayewar yadda babba zai ɗauka. Shi babba idan ya ce zai zo ya yi karatu ko ya ɗau ilimi, kamar rubutu ne akan ruwa. Kin ga kwa kwatankwacin a yi rubutu akan dutse, kin san ba zai taɓa gogewa ba, amma ruwa fa ana rubutawa kafin ma ka gama yana gogewa saboda ba shi da tabbas. Shi yasa kike gani duk abin da aka koya wa yaro zai zauna a kwakwalwarsa har girmansa. Amma babba idan ya zo da girmansa ya ce zai ɗauki ilimi, ko da zai yi zai wahala, domin sai ya ta struggling kafin abin ya zauna a kwakwalwarsa. Kin fahimta? Me yasa kike ganin yaro wanda ya haddace Kur'ani zai zamto har ya girma inda yana tilawar Alkur'ani nan ba zai taɓa mantawa ba? Babba fa, ko kina tabbata yanzu karatun da kike sallah da sauran abubuwan da kika sani daidai gwargwado na addini, karatun da kika kina yarinya ne. Amma yanzu a ce za a koya miki, gaskiya Maryam jan aiki ne. Ai ko waɗannan da kika ce ina koyawa su ma ba su kai girman da za a ce ba za su iya ɗauka ba, amma duk da haka tunda yanzu su ba yara ba ne, za ki ga cewa waɗanda suke higher institution da universities suna struggling sosai, ba kowa ne yake ɗaukan karatu farat ɗaya ba, ana ɗan wahala. Ke dai bari, tunda kina so ki ɗan iya kema turancin naki ya zauna sosai a baki, sai in kai ki makarantar manya a yanko miki fam, sai ki ringa zuwa kina karatun. Kin ga sai ki karu, ko babu komai wataƙila kwakwalwa za ta iya ɗauka, ko ba haka ba?
To ni dai naki, ni ma yau sai an koya min kamar yadda ake koya mata ita ma kullum.
Bari mu ci abinci tukuna. Zauna ki fara duba mana.
A haka za ku yi mu?
Eh?
Haka za ku yi mu?
Ba haka zan yi ba.
To ni ma bari in ci abinci.
Eh?
Ni ma
Za mu ki kawo plus ɗin tea ɗin ba. Bari in ci yanzu tsurku ko? Eh? Kinga tana kishi da ke saboda kina koya, saboda wai wasu an koya.
A'a, yaya haka zaka fita kuma baka ce min komai ba?
Me kike so kuma ki ji daga bakina?
Mun yi da kai akan cewa zan je barka. Sannan mota ta ba mai, kuma zaka bani kuɗin da zan ba mai jego.
Na canza shawara. Dan ba kasafai na fiye son irin waɗannan ƙanana da manya-manyan abubuwa marasa muhimmanci a rayuwa.
A'a, yaya haka? Ya sa mu yi magana da kai kuma ka ce ba haka ba? Me yasa kake alƙawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba? Irin wannan abin yana sa a rena mutum wallahi.
Ya ta kare karo ta je kara. Me ya rage na kima ta a idanki? Babu, aikin kin yi rawar cikar shekara a kansa.
Haba, dakta, muna zaman lafiya da kai. Yanzu gashi nan ka ɗauko fitina. Dan Allah dan Annabi, idan akwai wani abu da ne maka ka gaya min. In yaso sai na gyara.
Ni dai na faɗa miki.
Ba na so ‘'yata ta je ta koyo irin wannan gargajiyancin irin naku. Don ba na so ta tashi da wasu abubuwa marasa amfani a cikin rayuwarta.
Zuwa barkan 'yan uwan nawa ne ba shi da amfani? Sannan kuma kake zancen gargajiya? To abin da nake so ka sani shine da wa'annan 'yan uwan nawa ka gani, sannan kuma a cikin gargajiya ka auro ni ka kawo ni cikin gidan nan.
Ni dai na ce ba za ki ce ba. In har ni na ba da sadaki na aure ki, ba zaman kanki kike ba, to ba za ki ba. In ko zaman kanki kike yi, shikenan. Kin matsa lallai sai kin ji ba da yawuna ba, kuma ki ajiye min ‘'yata a cikin gidan nan, kar ki fitar min da ‘ya.
Amma abin da nake so ka sani shine ka daina cin fuska.
Ni dai na faɗa.
Ni ma na gaya maka. Na gaya maka.